Za mu yi wa shugabanni biyayya ne kawai abin da ba sabon Allah ba. Duk abin da yake sabon Allah, kar ka yadda ka yi biyayya gare shi, in dai kowa ya shugaban. So da kai abin da ba bindiga aka sa maka ba, kana da dama ka ce ba za ka yi ba. Akwai abin da ba zuwa za a kama ka ba, kana da dama ka ce ba za ka yi ba, domin girmamawa ne ga wani abin da ba wai Allah ya tsara shi ba. Ko kuma bai ji abin da kyau? To yanzu sai ka ga abin mamaki, wani da an kunna national anthem na Najeriya sai ka ga ya kame, amma ana karatun Qur'ani kuma ya ta surutu. Amma yana iya girmama wancan dokar cewa ba za ka iya, kuma idan an fara sai a ce kowa ya miƙe. Allah ya gani ni ba na miƙewa, ni ba soja ba ne. Kawai ka girmama me yake cewa national anthem din Najeriya, ba ayan Qur'ani ba, hadisin manzo Allah ba, wani ne kawai ya zauna ya rubuta. In an tashi ne da ce kowa ya miƙe ya kame. Wani abin ma har da malamai su ma zai ga wai kowa ya miƙe, wai girma yake ba wa ƙasarsa. Sai a ce ai shine, ai ni ban miƙewa da gaske, a yau miƙewa ku miƙe. Mu malama addini ne, amma ko gaba garin mutane za ku yi yawa. Duk da akwai malaman da ke ganin su suna miƙewa, lai masu ci a gwamnati ne. Eh. Saboda ka gane, hatta mutum idan ya zo ma ba a miƙe mishi, makaruhi ne, manzo Allah ya hana. Wai mutum wani babba ya zo majalisi sai a mimmike, makaruhi ne, ba su haka ba. Sunna shine ku zauna, kana zaune ku gaisa, ya zo ya mika maka hannu. Ba wai saboda shi in ya zo, annabi ya hana sahabbansa in ya zo su miƙe masa. To annabin ma ba a miƙe, sai wani waƙa ne za a miƙe mawa, ko ba haka ba? Waƙar dai ta yi ma'ana, shi kenan, Allah ya saka da alheri, amma ba sai na miƙe ba. Sai na inda miƙewan shine kishin Najeriya, da yanzu ba ɗan iska a Najeriya. Haka ake kishin Najeriya? In iska duk sai su miƙe, amma an zo yadda za a raya ƙasa, a gyara ƙasa, kowa sai ta son zuciyar shi, ai ta corruption. Amma in an zo an kunna national anthem sai kowa ya miƙe ya tsara. To wallahi da yadda suke wa wannan national anthem din biyayya, haka suke wa dokokin Najeriya biyayya. Dokan ma fa ta bature, to da an samu gyara. To ba za su yi ba. Ga inda ya kamata su mai da hankali can, zai ga wani ya miƙe shiru an kanne. Sai an gama sai a ce to kowa ya zauna. Shikenan. Oga ya wuce. La tubsiru, la tubdi, la tasma'u, la tubsiru, la tughni anka shay'a. So wannan yana daga cikin mu fahimci cewa tsarin da Turawa suka zo da shi daban, tsarin musuluncin mu daban. Musulunci bai da hatta mutum ka miƙe mawa ba, bare wani waƙa da ake yi don girmama ƙasarka. Girmama ƙasa shine ka zama mai kishin ƙasar, ka zama mai kawo ƙasar amfani, ka zama mai sa ƙasar ta ci gaba, sannan ka haska ƙasan a duniya ta yadda dalilin ka za ta samu daraja. Ita ce shine girmama ƙasa, amma ba a waƙa ba. An fahimci abin da kyau? To haka wannan abin, idan har shugaba ya ce zai sa doka da za ta saba wa musulunci kuma kowa ya bi, to mutane ba za su yi biyayya ba. Mun yarda kai shugaba ne, amma ba za mu ma biyayya akan wannan ba. Shikenan, shikenan kawai, ba za mu ma biyayya ba. In ka ga mun ma biyayya, to bindiga ka sa mana, ka ce dole ya to kaga yanzu an koma babu mai tilasci kenan ko tilasci. Amma haka kawai ka ba da umarni daga nesa ka ce kowa ya kaza ko kar kowa ya fito sallar juma'a, ƙarya kake, sai mun fito. In muka fito, ka cika gidan prison din da jama'a ko ka kwashe mutane. To duk wani doka da ba dokar Allah ba, ko kuma wata doka da ta ci karo da ta Allah wanda saban Allah ne, to ba a yin biyayya akan wannan, saboda shugaba bai dace ya sa dokar da za ta saba wa Allah ba. Wala tanza'a yadan min ta'ati. To kaji malam bai manta ba, sai ce amma fa kar ka zare hannunka ka ce ba za ka yi biyayya wa shugaba ba, muddan abin da ya ce a yi ba sabon Allah ba ne. Idan ya ce a yi, to a masa biyayya, a miƙa wuya, saboda a yadda da cewa akwai shugaba. Ko mun lalacewan shi, inda akwai shugaba ya fi a ce bawa ya ce a ce ba shugaba. Yadda kake ganin lalacewar Najeriya, har yanzu bata lalace wanda za a ce an waye gari an ce ga ta gwamma babu ko, tunda akwai shugaba. At least dai Akwai inda ake ba da doka da doka da oda a karɓa ko? Yanzu ka duba irin ƙasashen ƙasar irin me sunan shi Libya, su za su gaya maka hatsarin rashin shugaba. Za su gaya maka hatsarin rashin shugaba. Sun ce Gaddafi ya dame su, amma me da aka waye gari an kashe Gaddafi, sai zama bawa tsayayyen shugaba. Sai kawai yadda aka ga ana sai da gwanjo, haka ake sai da makami a Libya. Gwanjo, yadda ka ga ana tattara gwanjo an tara ana sayarwa, haka ake sai da makami a Libya. Duk yana daga cikin silar da yasa Najeriya ta fashe. Tun da mutuwar Gaddafi sai zaman lafiya, sai makamai suka dinga dama akwai 'yan ta'addan a Najeriya, amma hanyar shigowar makamai yana musu wahala. Sai zama cewa ta'addanci bai yawa a Najeriya ba. Amma da aka fasa Libya, to yanzu sai makamai suke shigowa Najeriya over. Sai ka ga yanzu dan ta'adda da makamin da soja bai da shi, soja bai da shi. To so da haka irin wannan za mu iya fahimtar cewa wato samar da shugaba ko malalacewan shi in shugaba ne, to ya fi a ce babu shugaban. Wala takhruju alaihim, mala ya ce daga cikin doka kar ka yi fito na fito da su. Shi yasa daga cikin aqidan mu, duk yadda shugabanni za su yi zalunci, ba mu yadda a fito na fitowa da su ba. An bayyanta? Domin misali idan mu ce yanzu ana zalunci, bari mu fito mu ce ba mu ba su, a yi kare jini biri jini, to za a kai matakin da halin da za mu jefa kanmu su ya fi wanda muka shiga a baya. Yanzu ka kalli ƙasan Congo mana, misali ne ai. Duk zanga-zangan da aka yi a ƙasan Congo, ga abin da ya je ya kawo, ya kai mutane ya baro su. Kaga irin abubuwan da ake wa ɗan adam. Ka kalli ƙasar Sudan a yau, tun daga wannan musibar na ƙasar Sudan, tun daga kifar da gwamnatin Albashir, tun da aka kifar da gwamnatinsa akan zanga-zanga kan biredi. Yanzu ka kalli ƙasar Sudan, kisan da ake a ƙasar Sudan ko a Gaza albarka, kisan kiyashi da tozarta ɗan adam, fyaɗe, waye, duka duk wani abin da ka san da rashin imani yanzu ana yin shi a Sudan. Kuma yanzu shekara nawa aka ɗauko ana yi? Shekara wajen 2 ne ana abu ɗaya. Bai jawo fito na fito wa shugabanni. To shi yasa kuke ganin muke gudun wannan a Najeriya. Me yasa muke gudun shi? Saboda irin yadda kuraye daga ƙasashen waje suka sa wa Najeriya ido, jiran dama kawai suke su fasa ƙasar. To tunda ana jiran dama a fasa ƙasar, me ya kamata me? Sai mu shafa kan ruwan sanyi, mu ta haƙuri da yanayin da muka samu kanmu, tunda har duk tsadar rayuwa muna iya fita mu je mu nemo ko. Amma yanzu a Sudan fa babu wannan, kashe-kashe ne kawai ake yi. Akwai sanda aka kashe mutane a sati sun kai 3,000 mutane a sati kawai, a kwana 2, ko zance bai maka sati ba, a kwana 2 an kashe mutane sun kai 3,000, ko in ce 10,000 a sati. Jumulla a sati wajen mutane 10,000 aka kashe. Kuma mata ne, yara, tsofaffi, duka ga su nan. Kuma ƙasar musulmai ce. So yadda kuraye suka samu a gaba, ga maka ce ai wa gwamnati ta waye ko ne na Allah ya karan da za a juyin mulki, in kai ta addu'a Allah ya ba mu zama lafiya, ya ba kuma ba mu shugabanni na gari, da mu san ta inda shugabancin nagari zai zo ba. Ba wai lalle dai tsammanin ka ta juyin mulki ba ne, kana fatan juyin mulki. To a taƙaice wa'innan shugabannin duk zaluncin su, to kar bakin mu kuma ya rufe. Da wannan shine, wannan kuma ba zai yiwu ba. Eh, ku yi zalunci, ku yi abin da za ku yi, ba za dai mu ɗau makami akan kowa ba, za mu ci a ɗauka ba, amma ƙarya kuke mai shiru kuma. Shine karatun, ƙarya kuke mai shiru. Da kayi zalunci za mu faɗa, da kayi rashin kirki za mu faɗa, da kayi rashin mutunci za mu faɗa, mu ce baka kyauta ba. Saboda idan har aka kai matakin da kuma maganan ma ya gagara, to shikenan ƙasa ta watse. Dama ana so a yi maganan naku ake tsoro. To da ran da aka waye gari malamai suka ja baki suka yi shiru kamar yadda ake shirin a yanzu, sai a bar mu irin mu yan ƙananun ustazai, no menene ƙananun ustazai, sai su muta su ta magana a media ko. Akwai malami guda ɗaya yi magana shi kaɗai ya fi wasu malamai 10 ko 20 ko 30 su yi magana.
Magana shi shi kadai. Amma ba za su yi ba. Me yasa? Saboda akwai wasu kwangila da ake ba su ma. In suka yi magana za a daina ba su. Ko ba ka ba ne? Akwai irin kujeran hajjin nan da ake rabawa. In suka yi magana za a daina wa? Za a daina bayarwa. Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai alfarmomi da dama. Suna magana za a ce to an janye sunayensu. Shikenan. Allah ya raba mu da son zuciya. Shine muke cewa a zauna lafiya, kar ai fito na fito, kar ku ɗau makamai. Yanzu Boko Haram da suka ɗau makami, tsammanin su za su kafa daular Islama ko musulunci. To yanzu inda aka kare akan mutane 20, akan mutane 20 Muhammad Yusuf ya ja hasarar rayukan da suka fi mutane 20,000. Akan mutane 20. Ka je ka saurari lecture. Ka je ka saurari lecture. Ko jiya hina na sake sauraron wannan lecture ta Muhammad Yusuf da na ga wani ya dora a TikTok kan cewa an kashe mutu mutane 20, su ba su yadda ba, ba kuma za su yadda ba, kuma za a ga matakin da za su ɗauka akan mutane 20, akan mutane 20 da aka je aka harbi wasu su, wasu suka mutu, wasu suka ji ciwo. To wannan mutane 20 din dalilin su da aka kashe ya jawo hasarar rayukan da sun fi mutane 20,000. Dukiya kuma ba san adadi ba. Ka je kuma yanzu ka duba a jihar Borno irin rayuwar da aka ɗora mata, yaran shegu ba a san kalansu ba, a san adadinsu ba. Saboda a kam kam na gidan gudun hijira yara ne ake ta haihuwa kawai ba uba. Saboda dan abin da mata suke nema su samu abin da za su ci. Yanzu mai ja mana wannan? Khuruj, fito na fito da shugabanni. Da shi shugaba ba zai sallama ya soka ba saboda kai. Wuta da wuta ne, ƙarshe me zai jawo? Lokacin da aka yi rikici tsakanin Hassan da Muawiya, dole da suka fahimci wannan rikicin tsakaninsu zai ci gaba da salwantar da rayuka. Ba shine Hassan ya ce ya haƙura ba? Hassan ba ya haƙura ba ne dan Muawiya ya fi ƙarfin shi. Ba ya haƙura ba ne dan bai da magoya baya. Dan shi jikan annabi ne. To aka ce jikan annabi na magoya baya? Amma Hassan ya haƙura yawa ya sauka saboda kiyayewa jinanan mutane. Saboda kiyaye jinanan mutane ce ya haƙura. Shi Muawiya ya ci gaba da wa mulki. Ba zauna lafiya ba. Saboda in ya ci gaba da ja Muawiya na ja, suwa za ta kashewa? Talakawa. To abin da ke faruwa kenan. To shi yasa ko kaɗan ba ma yadda wani ya ce zai ɗau makami ya ce zai kifar da gwamnati. Don gwamnati ba abin wasa ba ne. Gwamnati ba abin wasa ba ne. An fahimci abin da kyau? Wala takhruju alaihim wala tatalammas aqda'ahum. Shugabanni kuma an ɗora muku su, ku daina ƙoƙarin bibiyan kurakuransu ta sai kun gano don ku aibanta su. Dan in ka bibi kuskuren zaka samu, tabbas zaka samu. Mala ya ce kar ka bibiyi kurakuransu wa auratin da aibinsu wa tufshiha bainan nasi, ka zo ka dinga yaɗa tsakanin mutane. In shugaba shugaba ne, ƙoƙari ake kawai a dinga kawar da kai kan wasu abubuwa da suke yi, shikenan sai a zauna lafiya. Amma ka san ba dan shi shugaba ba ne ba za ka kawar mai da kai ba, amma tunda shi shugaba ne to ana kawar da kai akan wasu abubuwa da yawa. Kamar yadda mahaifinka ne za a kawar da kai kan abubuwa da dama wanda yake ba daidai ba. To haka su ma shugabanni. Ba nufin cewa a kawar da kai kar a yi magana ba, a'a, in suka yi zalunci a yi magana, a yi musu nasiha su bari. Wa minan nasihati lahum, yana daga cikin nasiha gare su, idza kana indaka ilmun wa qudratun, idan ya zama akwai ilimi a hannunka da kuma iko, shi kanta nasiha sai kana da iko, an tansahahum, da ka musu nasiha fi ma bainaka wa bainahum, tsakaninka da su. Abinda aka fi so shine ka je ga ka ga shugaban kasa ka gaya mishi ta. Amma mafi aksari in mun samu kanmu a irin wannan yanayin ba ma iya faɗan gaskiya. Shine mun fi tunanin me zai ba mu. Su kaga inda matsalar take. Mun fi tunanin abin da zai ba mu. Idan Allah ta'ala ya baka iko kai kaka hama shugaba ko kuka haɗa a wani guri kuka gaisa, kai ne kake mai martani jiya cewa ba daidai yake ba. So in ko a da yanzu ka gaya mishi ga ka gashi. Ranka shi daɗe, a kakka ga sakonnin mu su yi zafi, ba muna nufin mu riƙa cin mutuncin ku ba ne, dole ku ne shugabannin mu.
Kuma dole idan kuka gyara, al'umma za su wa. Kamar nasiha cikin hikima da za ta ratsa, cikin hikima ake yi. Ka gane? Ka gaya mai gaskiya ta yadda za ka faɗa mishi irin fuskar da zai karɓa abin. Ba wai ta fuskar da zai fushi ba ko ya tunanin ka ci mishi fuska. A ta fuskar da shi zai ji abin zai iya karɓanta. Ka gane? Saboda nasiha, wanda yake ƙasa da kai ma nasiha ba ƙaramin menene aiki ba ne. Kai ka karɓa. Shedan ne zai dinga sa maka wata izza. Ka duba ba ko ka tsakaninka da matarka. A ce matarka sai take ma nasiha. Ko ba haka ba? Sai ta ce ta yi mai nasiha amma wai ya ƙi karɓan gyara. Na ce mata ba su karɓa ba ne, sun karɓa. Kawai ba zai faɗa miki ba ne. Amma kina jira ki ji ya ce wai na karɓa, na gyara, zan gyara. A za ki bushe, ba za su yi ba. Na ce za ki ga alamun ya karɓa, za ki gobe ba zai sake maimaita wannan abin ba. An bayyana? Amma wai ya buɗe baki, shi namiji yana da wannan izza. Dan ko uwar shi ba a hakan take bin shi. Bare wata mata. Amma ita abin da take so, wai ta faɗa maka hali ka gyara. Wai tana so a lokacin ka ce na ji na gane yanzu na yi kuskure. To ai sai a rena ka. Ko ba haka ba? Da wani fuska ai sai ka ɗan zubo, ka gane ai. Sai ta zama kamar tunda ka san su ba wuya sun rena mutane. Mata ai sai du'a ai. To shine, to in ka duba tsakaninka hatta da matarka ma, in ta gaya ma wani kuskure, sai ka yadda gaske kake iya karɓa. To ina ga shugaban da yake shugabanta, yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da duk wani abin da ka sani na dama. In ya ce a ɗaure ka yanzu nan, za a ɗaure ka. To kaga ko faɗa mishi gaskiya dole sai da wa? Shi yasa da Allah ya tashi tura Annabi Musa, sai ya ce me zuwa wajen Fir'auna, sai ya ce faqula lahu qawlan layyina, saboda Fir'auna na ji da kansa. In Musa yayi garaje, yi wasu maganganu da za su fusata Fir'auna, to sai buzunsa. Amma sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Amma duk da haka Annabi Musa ya ce qala inna nakhafu an yafruḍa alaina aw an yadgha. Ya Allah fa muna tsoro karfa mu je cikin muna cikin nasiha da gawa ta kama shi ya mana zuwa ɗaya. Sai Allah ya ce qala la takhafa, idan kun je kar ku ji tsoro, dan ku san shugaba ba ƙaramin mutum ba ne. Sai Allah ya ce kar ku ji tsoro, inni ma'akuma, a sadda za ku je din ina tare da ku, asma'u, ina jin abin da ke gudana, wa ara, kuma ina gani. To shine sai suka tafi. Da suka tafi sai aka je aka tattauna, yana mishi wa'azi, yana dan sassauta harshe. To amma da Fir'auna ya kai matakin da ya gawurta ba zai karɓi nasiha ba, daga nan sai aka daina sassautawa, sai maganan wuta kawai. To dama ai so ake gyara, sai nuna ba zai gyara ba, kuma ya ci gaba da zaluncinsa. To yanzu ba maganan sassauci, maganan sakin maganganu ne masu zafi. An bayyanta? Domin maganganun da ya Annabi Musa sun mai zafi. To shine Annabi Musa ya mai mishi da irin maganar da ya yi. Qala wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. An fahimta? To idan muka duba a nan, mataki mataki ne wajen yi wa shugabanni nasiha. Yasa an gaje ka duba Hajjaju bin Yusuf as-Saqafi, ai a lokacin da ya shugabanci sahabbai ne a zamaninsa, sahabbai fa, kuma shi ba sahabi ba ne, amma ya zama shugaba akan wa? Sahabbai. Kuma a cikin sahabban akwai mutane manya-manya masu ilimin gaske, irin su Abdullahi dan Umar, dan Sayyidina Umar, yana zamanin, kuma shi ya kashe dan Sayyidina Umar. Ta amma dan ka fahimci shugaba, idan yana fahimtar malami, idan yana da jama'a, to yana kallon ka kullum barazana ne gare shi, ko dai ka bar ra'ayinsa ko kuma ya zama kai ne target. Idan kana da jama'a kuma in kana magana jama'a na saurare, to kullum barazana suke kallo. To shi kuma Abdullahi dan Umar yana da jama'a, mutum ne mai jama'a. Shi yasa zaga cin kashin da Hajjaji yawa sauran sahabbai bai mashi ba. Sai yasa kisan da ya masa bai mashi direct indirect kisa ba. Domin a san da ya zo yana irin wannan, in ya hau minbari ya ce ba za a yi sallan juma'a ba sai an jima. Sai ce sallan juma'a a bari sai an jima.
Ban shirya ba, kuma shine limamin. Haka za a haƙura, wanda ya magana kuma ya gane. Kana magana kisa ne. Shi ba wani magana a ji a daure ka. Kana magana kisa ne. In ya hau mambarin kuma zai duba, ya duba dama hagu, ya ce to da wane da wane a ji a kashe su. Shikenan. Ba kamar komai ba ba. Ba wanda kuma ya sai mai dambe. To shine wata rana sai Abdullahi dan Umar sai je har gida ya same shi. Ya mai nasiha, ya ce ka ji tsoron Allah. Abubuwan nan da kake sun wuce iyaka. Kaza kaza. Sai ya ce to na ji, je ka na ji. Shikenan sai ya fita. Sai ya kira wani ya ce ya za ka gama mana da wani mutum? Ta wani hanya za ka baka gama mana da shi? Saboda yanzu in muka fito fili za mu kashe shi. Jama'a muke tsoro mu jama'a sa. Sai ya ce ka bani da shi, na sai da za a yi. Shi ne ya je nemo wani makami ya mata guba. Ka sa akwai makamin da in aka mata guba ko ya karce ka wannan, ya kake ganin abu ko me ake cewa mai tsatsa iya karce ka, sai a ce ka saka spirit saboda wannan disease ɗin ka ya shiga jikinka. To shi irin wannan ne ita musamman ma aka saka disease ɗin ta yadda ko ya karce shi ya taɓa jikin shi jini ya fita to zai mutu. Abin da aka yi kenan. Shi ne ya riƙe abin, makami ne ya riƙe a hannunsa iri ya ɗan kanannaɗe ta haka. Sai da ya bari Abdullahi dan Umar ya je ɗakin Ka'aba yana dawafi, shi ma ya shiga sahun masu dawafi yana ta bin sa a baya. Da ya zo wucewa haka sai ɗan goge shi da wannan makamin ya karce shi. Sai ya kama bashi haƙuri cewa na san ka zo kashe ni ne kawai, kai abin da za ka yi ba da lahira. Wannan ciwon dalilin mutuwan Abdullahi bin Umar kenan, dan Sayyidina Umar fa. Amma kaga Hajjaji sai da ya kashe shi da Ibn Zubair, duk sahabbai ne. Amma fa duk bala'in nan sahabbai ba su ɗau makami sun fito sun maiwa bore ba, sun san bala'in da zai biyo baya. Bore in kai uku bore to zai a waye gare wanda bai ji ba bai gani ba, yara, mata, tsofaffi, kowa sai ya mutu, kowa sai ya mutu. Kuma komai zai tsaya cak, ba kasuwa, ba makaranta, ba komai, ba masallaci, duka komai sai ya tsaya. To wanne ne alheri, haƙurin ko fito na fitan? Na tabbata Muhammad Yusuf a lokacin da suka taso da wannan hayaniyar, da tsayawa ya karantar da mutane, ɗalibansa suka ci gaba da karatu, aka ci gaba da karanta irin yadda aka saba a arewacin Najeriya, da fa yanzu ba maganan wannan ake ba, musulunci da tuni ya wuce da kake tunani. Amma ina gaya muku matsalar Boko Haram ɗin nan ya takaita mu sosai, ya raunata musulunci fiye da yadda kake tunani. An samu ƙofofi na sukan musulunci da faɗa da musulunci sosai, over, over and over. Amma kaga abin da ya je biyo me fito na fito kan mutane 20, shekara wajen 20 kuma ana fada ba a gama ba. Najeriya da za ta gaya maka irin kuɗin da ta fitar kan Boko Haram. Yanzu na ji gwamnan Borno yana ce ya kashe over 100 billion kan yaƙi da insecurity a jihar. Over 100 billion ya fara. Ɗazu nake karanta a news. Gwamnan Borno abin da ya ce over, kaga shi kawai a zamanin shi kawai kenan. A zamanin shi kawai kenan. Ya ce ya kashe sama da biliyan 100 kan matsalar insecurity a jiharsa. Ba abin da ke jan kaya kuɗi irin insecurity. Shi yasa ba a so ya kare a Najeriya. Saboda ba abin da gwamnati take budgeting wajen fitar da kuɗi irin wa insecurity. Don haka idan ya ƙare an rufe kofan cin abincin mutane da yawa. An rufe kofofinsu da yawa. Shi yasa za ga ba a so ya ƙare. Ita gwamnatin ta san cewa wannan al'amarin da ake business da shi, ko mutane da dama suna da interest a kansa. Wannan shine sakamakon wa rashin bin shugabanci, ko sakamakon rashin shugabanci nawa nagari. Allah ya shirye da mu. Malai yake cewa idan muka duba sai yake cewa wato ka je ka musu nasiha, an wato tusilu ilaihimun nasiha, ka isan musu na nasiha, wa tuballighuhum bil aqda'i allati tahsulu minhum, ka isan musu da saƙon da suke yi na kurakurai, aw min ra'iyatihim, game da wa shugabancin su, tuballighuhum bizalika, Ka isan musu da wannan saƙon. Wala ta tahaddas biha fil majalis. Aka ce ba a so ka je majalisi ka dinga bayyana kurakuran shugabanni. An bayyanta? Sai ce me? Haza min al-gishi. In kai haka kai ha'inci. Haza min al-gishi. Fa nasiha an tu'addi ilaihim an-nasiha minka ilaihim, minhu minka ilaihim, shine ka gabatar musu da nasiha. Hazi hiya nasihatu li waliyil amr. Wannan shine nasiha gawa ga jagora wanda aka sani. Amma fa idan suka rufe kofan da ba za a iya zuwa a same su ba, a wannan kuma ya zama dole mu zo mu zauna mu faɗa. Shine kai karatun, shine dalilin da yasa kuke ganin muke zama a nan din mu faɗa ai. Saboda yanzu idan na ce ina da ma appointment da shugaban kasa, shi za a bani? Waye zai bani? To ba ma shugaban kasa ma, kana neman appointment ma da minista ma bala'i ne yanzu a Najeriya. Ba ma shugaban kasa ba, minista wannan kana neman appointment da shi minista. Gwamnan garin ku gashi nan ya san kana wa'azi, kana jin shi yana jin ka. Kana neman appointment da shi ya zama basifa. Sai ai wata da watanni baka gan shi ba. Kuma ga matsalar tana cin al'umma. Ba gan shi ba, ya ba da dama a gan shi. Ah to muna nan da ku ba su Daura suke faɗa cewa lokacin Buhari ba suna zuwa ana ɗiban su duk wata ana kai su su yi wa Buhari nasiha. Da suka je na farko, na biyu, sai aka toshe ƙofa. Aka ce fa yau ba za ku ga shugaban kasa ba, ba za ku sake ganin shi ba. Saboda wannan nasihar da suke mishi yana ya fara toshe ma wasu kofofin wa arzikinsu. Dan idan aka bari suka ci gaba da zuwa, to gaskiya abubuwa da dama za su gyara a Najeriya, su kuma wayannan ba sa so su gyaru. To yanzu shikenan sai ka ce tunda ba mu samu ganin shi ba sai mu shiru. Sun hana a gan shi, sai mu fada. Sai mu fada ana zai gani a media. Shikenan zai gani a media. Tunda an ba za ka iya samun daman da za a gan shi ka gaya mashi ba. Kai hasali ma shugabannin Najeriya ba irin wannan shugabannin da za ka je kai closing door da su. Ba irin su ba ne. Dan su sun fi gane irin wannan caccakan da ake musu a mambari da wajen karatu, sun fi ganewa. Yanzu nan da kayi magana mai zafi a nemi ka. To ya aka yi, me faru? Ina dai ya aka bar wannan abin ya faru? Ya aka yi kaza, sai a ji abinci. Amma ka je ka da shi, shikenan duk wannan magana nan zai bata. Sai ce to wannan malamin ku nemi 500,000 ko miliyan 1 ku bashi ya dan je gida. Ya shi kenan. Nasiha ka ta tashi kenan, ta tashi aiki. Ko ba haka ba ne? Yanzu shugaban kasa yana son ganin malamai su mai nasiha, sai ya tanaji kuɗi. Sannan idan za mu je muna sa ran ya ba mu na mota, ya ba mu na mai. To nasiha ba ta shiga ba. Saboda shi yanzu abin da yake tsammani shine mun zo menene? Mun fake da nasiha ne, mun zo karɓan namu. Mun zo karɓan namu rabon, mun zo karɓan namu shiya din. To ina nasiha za ta yi? Kai fa mun taɓa zuwa fa wajen wani babban mutum a ƙasar nan. Na fara mai nasiha, wani malami ya taɓa kafa na ya ce bari. Kusan cewa matsalar Najeriya ba wai. Allah na fara ɓaro ta, ya taɓa kafa na ya ce bari. To yanzu Allah ya shi Najeriya za ta gyaru. Babba ne a ƙasar nan, an faɗi sunan shi za ku yi mamaki. Allah ya kai mu gidan shi wata rana. Na fara fito da gwalagwalan da ziya. Ina, ai za ka ɓata mana abubuwa. Kuma ni wallahi a raina da na je, wallahi ban taɓa sa a raina zai bani si. Ban taɓa cikawowa ma a raina waya bani ₦5 nashi ba. Kai abin da ke raina in faɗa mai gaskiyan da zai ya kawo ni wajen shi. Amma ina fara aka ce a bari. A baya babbar raba hira da karasa. A kan zan bari. Ka samu dama. Damar da ba lalle ba ne Allah ya ƙara maimaita maka. Me yiwa Allah ya taimake ka ta dalilin wannan din. Ya karɓa kuma a samu wa canji. A samu canji. Yanzu misali lokacin da wayannan yan tsinan nan za su yi taron da za ta kawo rashin zama lafiya a Kano. Yawmur Rasul ina ke magana. Yanzu da cewa ne ina neman Gwamna Abba Gida Gida ya bani appointment in gaya mai cewa ga matsalar da za ta jawo wannan taron. To da har yanzu ban gan shi ba. Kuma da an zo an haifar da matsalolin. Amma na zauna a ɗaki na yi bidiyon kuma ta isa ofishin shi. Ba an samu zama kuma ya hana. Har yau kuma bai sake bari a yin ba. Ba a samu zama lafiya ba. Amma ina mai tabbatar muku da an bari an yi taron nan lokacin da musifin nan, rigimar tsakanin Izala da ɗariƙa Na malawai bata kare ba, ga 'yan Tatsina sun zo, kuma wai za a yi tarar yawmun rasul, kuma za a yi shi a wani guri, kuma 'yan daba ne ke da yawa a wajen, kuma in an zo sai an zazzage mutane. Waye ai abubuwan da za su zo su faru ba ma a san ta yadda za a yi takulin nasu ba, zai ma iya cin ƙarfin jami'an tsaro. Kuma aka ce mutane wajen miliyan 1 za a tara a wajen. Ina yawan jami'an tsaron da za su yi kara rigima in ya tashi a wajen? Ikon Allah, ina aikawa da saƙon yau har da Mansur Sokoto sai da ya sharing. Ina aikawa da saƙon, washe gari gwamna ya ce na hana. Da ina neman appointment ne ba zai yi ba. Da appointment ne ma ba zai yi ba. Me ma ya tunanin na zo karɓan kujera hakki hajji. So haka in dai za a yi wa shugabanni nasiha, ina rantse muku da Allah, malaman Najeriya in dai za su yi wa shugabannin Najeriya nasiha da gaske, ba kwaɗayi a ciki, ba ha'inci, wallahi dole su canza, dole su gyara, dole a samu canji. Ta amma matsalar, ka gane, ita kanta nasihar ma ta munafinci ake yi. Shi kanshi ya san ba da gaske ake gaya mai ba. Shi ya sani, wallahi ya sani, ya san waɗanda suke me saddau, me sunan shi ya faɗa, me wannan ga yanan da suna wannan shi Shagari, ya ce duk ran da ya ga Malam Abubakar Gumi ya wanke kafa ya kamo hanyar gidan gwamnati, ya ce ranar ba su kuni. Me yasa? Malam Abubakar Gumi baya neman sisinsa. Albani Zaria, Allah ya ji gan shi, Makarfi lokacin yana gwamna ya taba zuwa gidan shi ya fitowa. Wai ga gwamna ya zo, ya ce to ba zan samu damar fitowa ba. Shikenan, saboda ya kiyayewa mutunci. A yaƙi fitowa ne, ya je waje ga Albani Zaria, ya ki fitowa. Shi Makafi gwamnan ne ya je lokaci yana kan kujerar gwamna, ya kira ne ya fitowa. Ga Algarkawi ma, gwamna El-Rufai yana gwamna, El-Rufai dai wannan da ka sani. Algarkawi an wa ɗansa, an ya ɗansa ya rasu, babban ɗansa. Sai ga gwamna ya zo, ya shanye gwamna fa wajen kusan awa ɗaya bai fito ba. Shi a ga wa gwamna ya jira shi. Yau zai fito ba. Ai ba shi ya ce ya zo ba. Gwamna kuma ya jira. Gwamna na zuwa, yana fitowa, Algarkawi yana fitowa, sai gwamna ya rufa ya zo ya gaishe shi, sai ya duka, sai ya ce "A'a, ba fa a duka wa kowa sai Allah." A gaban shi gaya mai, ya ce ba a duka wa kowa sai wa? Sai Allah. Haka ya gaya mishi. Me yasa ya iya faɗa haka? Saboda bai neman komai. Malam Algarkawi ko waya bai da shi, waya wannan bai da ita. Da haka in kana son waya da shi, sai dai kai magana da ɗalibansa, a kai mai waya, a kara mai a kunna haka, to na gode na. Amma waya bai rikewa, bai ma da layin da zaka kira shi. Kuma idan yana karatu, ni na je majalisar shafi lokacin na Kaduna, kusan duk juma'a sai na je majalisarsa, kusan duk juma'a. Idan yana karatu ka zo, kowaye kai, bai dakatar da karatu. In aka ce ga wani ya zo, ya ce to ya jira mu, muna jira, ba mu gama karatu ba, sai mun gama. Kowaye sai ya gama karatu tukuna zai saurare ka, ko shugaban kasa ne kai. Har yanzu yana na a Kaduna. Kuma ka je ga katafaren makarantar da ya gina da katafaren asibiti, duk nashi ne. Unguwa guda ne makarantar, gata nan. Duk su Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ai duk ɗaliban shi ne. Adadin mutanen da ya rena ɗalibansa ai suna da yawa, suna da yawa. To kaga irin wayannan malaman ba su da yawa. Allah ya sa mu dace. To sai yake cewa, to idan muka duba a nan za mu fahimci haka, wa min nasiha lahum idza kana indaka ilmun wa qudra, in ka sami iko haka. Wa kazalika min an-nasiha li wali al-amr al-qiyam bil amal allazi yuwallika alayhi. Daga cikin nasiha ga shugaba, aikin da ya baka ka tsaya da aikin, ka riƙe amanan aikin. To yana daga cikin bin shugaba. Wani an bashi appointment, sai ya kula da wa amanan nan na appointment ɗin da aka bashi, dan idan ya kula da haƙƙin, darajan yana koma zuwa ga waye? Wanda ya naɗa shi. Yanzu misali, ba dan halin wannan wuken ba, za mu faɗa alheri a kansa, ba dan halinsa ba. Idan muka duba irin yadda yake gyara Abuja ta fuskan project da yake yi, ana yaba masa, amma yaban yana koma zuwa ga waye? Tinubu, shugaban ƙasa, saboda shi appointing nashi. Yanzu in ka ɗauki gwamnatin Buhari, duk abin da Pantami na alkhairi a gwamnatin, yaban yana koma zuwa ga waye? Shugaba. Ya ce ai Buhari shine appointing nashi, shi yasa ya achieving irin abubuwa da ya kamata ya achieving na alheri ɓangaren yawa ministry nashi da aka bashi.
Saboda ya kiyaye amanar da aka bashi misali. To haka abin yake. To amma sai a ɗauko appointment a bawa mutum ya zauna ya ta zaman kashe wando, da su za a ɓata gwamnatin gaba ɗaya. Kuma shi shugaban nan yana ji yana kallo, bai ma san me ke wakana ba dan bai bibiya. Yana daga cikin abin da ya kashe gwamnatin baya kenan. Amma yanzu ka duba mana, yanzu gwamnatin yanzu jira ma take ma an kai kuskure ta cire ka, ta maye gurbin ka da wanda ba musulmi ba. Ba shi kenan ba, kai ka ja ba. Sai me kai, me yasa ka kake musulman da aka aje ka, me yasa baka yi abin da ya dace? In an ɗauko wanda ba musulmi ba, shi ba dan Najeriya ba ne? Dan Najeriya ne, amma me ba yadda kuka iya. Da haka ka duba duk galibi kujeran da in aka canza wa ake mai gurbi? Kiristoci ake ɗauko a mai gurbin su da shi. Wani abu ma sai a shirya makirci, sai a ɗauka a maye gurbin su da wanda ba musulmi ba. Ba dan ko sai dan a yardar da Turawan yamma cewa mulkin nan ba na musulmi, ba na musulunci ba ne, mulki ne ta demokuraɗiyya kawai. Amma musulmi kuma suka kawo ta. Yanzu ai kaga da a ce Kiristocin Najeriya suna da hankali, za sai su fahimci cewa ba wai muna faɗa da su ba ne akan son zuciya, sai dai muna faɗa da duk wani ra'ayi da rashin son zaman lafiya da shi muke faɗa. Yanzu da aka ɗauko Christopher Musa aka bashi minista na tsaro, Allah ya ce bai yadda ba cikin musulmi? Kowa ya ce yayi deserving dan soja ne, tunda matsala ce ta tsaro, kuma an ga ya ɗan taɓaka ƙoƙari lokacin da yake sojan shi. To yanzu an ɗauko kusan duk kowa, ba bambanci tsakanin Kirista da musulmi. Amma me yasa muka yi korafi game da shugaban INEC da aka ɗauka aka ba mu wani Kirista ɗan arewa da bai son zama lafiya, da ya maganganu na tunzuri, maganganu na faɗace-faɗace? Sai ka fahimci ba muna ƙin wancan ba ne saboda shi Kirista ne, a muna ƙin halinsa ne saboda bai aiki da koyi da addininsa ba. Ina addinin shi ba shi koya mashi wannan shiri da yake ba. To haka kaga yanzu yadda kowa ya supporting Christopher Musa, sai ka fahimci cewa 'yan Najeriya, ko mu ce mu musulman arewa, ba ma ƙin wani ko baƙin cikin wani ya samu mukami dan shi ba musulmi ba ne, sai dan kasantuwan muna son ya zama duk wanda za a ba mawa mutum ne da yake son zaman lafiya, mutum ne mai kwatanta adalci, da yadda in ya samu dama zai zaunar da ƙasar lafiya. Ba abin da muke fata kenan. To shi yasa kaga har yanzu muna ƙara kira ga shugaban ƙasa, wannan appointment da kai na shugaban INEC, ka sake nazari a kansa, a nemo mutanen da suke da tarihin zamawa. Lokacin da aka kama petition na Air Fayi, ai ka karɓa, ka hana shi wa minista, ka karɓa. To why not an kama petition akan wannan, ka zura ido kai shiru? Abu ne wanda ya kamata a ɗauki mataki a kai. Ko da ma za a maye gurbin shi da Kirista, a nemo wanda aka san tarihinsa, ba a san shi da tashin tashina ba, yana son zama lafiya. Saboda mu muna son a zauna lafiya a ƙasa. Dan ba zama lafiya, cocin da kake zuwa ba zai yiwu ba, masallacin da nake zuwa ba zai yiwu ba, duk wani abin da muke takama da shi a Najeriya, in ba zama lafiya zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To da wannan muke addu'a Allah ya ba mu zama lafiya a Najeriya, Allah ya shiryar da mu ƙasar nan, kuma Allah ta'ala da sharri, Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da sharri kansa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.